بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب
Inda na suna biyu akan da ya ƙunshi abubuwa mai kama da biyu. Sarki ya ƙara masa lafiya. Akwai uwa Alhaji Fara Jarman Biyu, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai uwa Alhaji Alhaji wato Zambiyu, shi ma dai to Allah dai saka mai da alkhairi. Akwai aboki na Alhaji Inuwa Biyu, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Ke duk mutanen Biyu, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. To abin da magana kafin na wannan hadisi da Dr. Umar Bukaji, Allah ya kara masa lafiya, da Abdulrahman suka karantar da mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko aiki. Wani malami yana cewa: annasu bin nasi ma dama alwafa'u bihim, wal usru wal yusru sa'atun wa awqatu, fa akramu an-nasu ma bayna al-wara rajulun yuqda ala yadihi lin-nasi hajatu, la taqta anna yada al-ma'ruf an ahadin in kunta taqdiru fal ayyamu taratu, واشكر سنية فضل الله إذ جعلت إليك لا لك عند الناس حاجات، قد مات قوم وما ماتت فضائلهم وعاش قوم وهم في الناس أموات. Wato duk wanda Allah ya bashi, Allah ya jarrabai. Wanda aka hana shi ma, Allah ya jarrabai. Amma Allah subhanahu wata'ala ya azurta ka da wadata kuma da ilimi, ko Allah ya azurta ka da zama tare da masu ilimi, Allah ya gama maka arziki. Daidai wannan gaba ina tuna dan uwa Samahatu Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria. Allah ka karɓi shahadarsa, Allah ka yafe masa kurakuransa. Wato ni dai in san wani almajiri da Allah ya rafa wa asiri almajiransa a cikin jin daɗi malam Awwal, tsakanina ga Allah a garin Zaria ba sani ba.
Ban sani ba, ban sani ba, amma kila Sheikh Abdulrahman ko ka san wani. Gaba ɗaya dukiyar malami ya da ita kan addini da taimakon masu addini. To wanda duk Allah ya azurta shi da dukiya da ilimi, ya ji tsoron Allah a cikin dukiyarsa, wanda shi ne abu mafi wahala. Kuma kun san wasiyar Allah: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم.
الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Allah ya ce ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم, mun wasiya ga wanda muka bai littafi gabaninku, wa iyyakum wa Allah da mu ji tsoron Allah. Kan farko na bi da ya ta'arifu taqwa sai an ta ala nurin min Allah tarju Allah wa an turuka ma'asat Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Abin da za ka to kai kana mai da'a ga Allah, da'a ga Allah shi jin tsoron Allah. To shi kuma ba zai yiwu da jahilci ba. Ala nurin min Allah, bisa hasken ilimin da ya zo daga gurin Allah. Shi ma kai ne tarju Allah, kana kwaɗayi sakamakon ko da daga gurin Allah. Tsoron Allah da mutum shi ne ya bar saɓon Allah. Saɓon Allah da dukiya abu ne mai wuya idan da jahilci. Dole ala nurin min Allah, shi ma takhafu iqab Allah, kana hukumar Allah. Abu na biyu, malam suka yi magana akai, sun yi magana akan sadar da zumunci. Duk inda kuka ga ana faɗa tsakanin mai kuɗi da talaka, mai kuɗi ne bai da gaskiya. Waye da gaskiya? Mai kuɗi ne bai da gaskiya. Na ba mutumin da za ka yi wa aiki yau, ko masa gobe, ko masa jibi, ya ci gaba da rigima da kamar mutum. Babu wannan mutum. Saboda ka ya kuma da ta ku rashin gaskiya ku, rigimar da ke tsakaninku da ƴan uwanku da talakawanku, ku yadda ku ne ba ku da gaskiya, kuma ku daidaita. Yanzu don Allah jama'a, don girman Allah, mutum ne ya ɗauki zakka daga Biyu ya tafi masallaci a Abuja ya kai, tsakaninku da Allah zai daidaita da 'yan uwanshi? Zai daidaita da makwabtansa? Society da yake rayuwa a cikin su ba su daidaita? Yanzu duk Biyu babu masu buƙatar zakka? Saboda a Biyu ba za a ambaci sunansa a gidan rediyo ba, ba za a ambace shi a social media ba, inda za a ambace shi. Wannan kuskure. Khalifa Umar bin Abdulaziz yana cewa kada ka yan uwantaka da mai yanke zumunci. Ya ce fa inni wajadtuhu mal'unun fi suratayn. Na ga wuri biyu da Allah ya tsine wa mai yanke zumunci a cikin Alƙur'ani. Wuri na farko: fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ard.
إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم.
Faɗi sunan da Allah ya sa musu.
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce menene zatonku, ya ku mutanen Biyu, ya ku mutanen Borno, ya mu 'yan arewacin Najeriya, ya ku 'yan Najeriya da duniya gaba ɗaya, in tawallaitum, in kuka juya baya, an tufsidu fil ardi, ku yi barna a ban ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, ku yi zumuntar da ke tsakaninku. Allah ce masu wannan sifofi, ulaika alladhina la'anahumullah, waɗannan su ne Allah ya tsine musu albarka. Allah ya saba ma cikin su. Wato da mawadata da masu mulki da masu ilimi sun san sirrin sadar da zumuntansu da aka sun waɗanda ba su ba, wallahi malam, da sun taimaki kawunansu sun sadar da zumunta da yan uwansu. Ka kula da kyau, idan Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddari kuna da wani ɗan uwa babba a cikin sojoji ko 'yan sanda ko Road Safety ko KASTLEA Ko zarota ko Karota ko banga ne, aka ce dan uwan ko wani babba ne cikin yan banga, wata rana ya ebo tawaga, ko ɗan Hizba ko ɗan ya zo ya sadar da zumunci ga 'yar uwarsa ko ɗan uwa, sai ya wannan ɗan uwan nasa kafasitinsa albarkacin zuwan. Wala ko wani yana sha'awar wulaƙanta shi, za a ce kai ɗan uwansu soja ne, yana Enugu, kai kana biyu, ya baka kariya ta dalilin sadar da zumunta. Ku daina yanke zumunci. Ula'ika alladhina la'anahumullah, masu Allah ya tsine musu albarka. Ƙarshe fa asammahum, Allah ya kurumtar da su ga gaskiya, suna ji ba su yi aiki da ita. Wa a'ma absarahum, wuri na Allah min ba'di mithaq.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون
Na'am.
أن يوصل.
Ulaika lahum la'ana. Kamar ɗauko alkawari a gaban Allah, za mu bauta wa Allah shi kai, babu haɗa shi da kowa da komai a wurin bauta. Waɗanda suka warware na alkawarin su kama shirka ko kafirci. والذين ينقضون عهد الله ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل، sake abin da Allah umarni a sadar da zumunci, wa yufsiduna kuma suna da bakin shi mutum ya san Allah akan wannan dukiyar da Allah ya bashi. Yan uwa, Allah ya kaddari wani zo da matsala a wurinka, ya fi alkhairi a ce kai ka ɗauki matsala kai wurin wani. Fa akramun nasi ma bainal wara rajulun yuqda ala yadihi lin nasi hajat. Mahimmanci cikin mutane shi da mutumin da Allah ya sanya biyan bukatun mutane a hannunsa. Akwai wanda ba yi da kuɗi, amma yana da idan ya ce a bari za a bari, to ce a bar kai abin da mai kuɗi zai yi, Allah zai hada ba cikin lada, domin kaji ba ta kawo ai wasu mutane sun mutu, amma ma ta ba, amma kuma falalarsu ba ta mutu ba, ayyukan alkhairinsu bai mutu ba. Malamin ne da Dr. Dokaji yake magana a kansa, wanda ya ɗauki ɗawainiyar karatukan Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, kuma lokacin da ya kiraye ya biya kuɗin karatukan Malam Abubakar Gumi a gidan rediyo na wasu shekaru da za su zo nan gaba. Har yanzu fa karatuttukan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ake sawa na rabin sa'a cikin kuɗin wannan mutumin ne. Har yanzu cikin kuɗinsa ne. Duk safiyar duniya ƙarfe 9 sai an sa tafsirin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a gidan rediyon tarayya. Duk ƙarfe 9 dare sai an sa tafsirin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi wanda ake kira rabin sa'a, kuma da dukiyar wannan mutumin ne. Yau bayan raye, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi baya raye, amma gashi shi dukiyarsa sai yana gudana, ilimin Malam Abubakar Gumi yana gudana. Yanzu wanda ya sarkin Allah a cikin dukiyarsa bai more ba. To don Allah ‘yan uwa, mu ribaci da wannan dama da Allah maɗaukacin sarki ya ba. Minti nawa ya rage? To Allah ya kai mu, ba sai gari ya waye ba. Allah ya kai mu, Allah ya kai mu, Allah ya kai mu.
Su sun ci abinci ne ai.
Eh, ku kun karya, kun ebi sanwa. Kuma duk wanda ya zo biyu ya san wannan ayar na ƙari laƙina min safarina haza. Kai ka san ba aikin addini ba, ba abin da zai biyo da biyo da ko kuɗi zai ma in sai na biyo wannan hanyar. Allah ya dace da mu ga abin da yake so ya yarda da shi. Annabi Muhammad ya yi Isra'i da Mi'raj. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi wurin Allah da zai dawo, Annabi ya zo mana da tsaraba. To ni ma ita ce tsarabar da na taho wa mutanen biyu da ita. Da manzon Allah zai dawo, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam tsaraba ya kawo al'ummarsa. Kuma tsarabar ba komai ba ne, wasu dokoki ne guda 25. Guda nawa? Duk wanda ya tsara waɗannan dokokin guda 25, idan alkiyama ta tsayu, yadda kake shiga ɗakinka haka za ka shiga gidan aljanna, in ji manzan Allah. Amma sharadin waɗannan dokokin, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa.
خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Allah subhanahu wa ta'ala cewa amma man khafa maqama rabbih, duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa. Dukkan mu mun yadda za a mutu, dukkan mu mun yadda da zaman kabari, dukkan mu mun yadda da tashin alkiyama, dukkan mu mun yadda da tafiya filin alkiyama, dukkan mun yadda za a yi to ya ji tsoron ubangijinsa. Ya za ka ji tsoron tsayuwa a gaban Ubangijinka, ka hana ranka ga abin da take so da Allah so, ka hana ranka ga abin da take so wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai so. To idan kai haka, aljanna ita ce makomarka. Allah ka sa aljanna ta zama makoma a gare mu. Wa'innan dokokin gaba ɗaya guda 25 suna cikin suratul Isra. A cikin suratul Isra Allah ya kawo dokokin guda 25 a jere, kuma wasu sun fada. Ka ji mutum yana ta da'awar sunna, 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 kuma mushriki ne shi, bai san cewa shi mushriki ba ne, domin sunnarsa ran da ya ci riba ne, ran da duk Allah ya kawo jarrabawa to hannu aka sa mishi, sai ka tambaye na dama ko na hagu. Ai duk wanda ya ce maka an sa mai hannu, ka tambaye shi na dama aka saka maka ko na hagu. Kuma kai da ka gano an samu hannu, cire mana, ba sai ka huta ba. Wallahi duk wanda na fahimci ya samu hannu, zan cire hannunsa. Cire hannunka in huta. To doka ta farko akan tauhidi Allah ya kafa. Allah ya ce la taj'al ma Allahi ilahan akhar.
لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
La taj'al ma Allahi ilahan akhar, kar ka sanya wani abu bauta tare da Allah. Kana bautar Allah, kana bautar wani Allah, fataqo da sai ka wayi gari mazmuman, abin da makhzulan, wala kantacce abin yawa. Bayan Allah ya ta albarka, albarka ya shafa ba. Duk wanda za a halitta a duniya sai da muka taru daban Allah cik. Lokacin ba halicci ummuna Hawwa uba mata annabi Adam, ba uwarka ba uwata, ba ubanka ba ubana, ba uwarku ba uwanmu, ba ubanku ba ubanmu, ba wa ba ƙani, ba kawu ba inna ba gogo ba kowa, gaba ɗayan mu muka taru a gaban Allah. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama
أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم وأشهدهم على
min zuhurihim
القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza akhadha rabbuka min bani adam, ka ambata lokacin da Ubangiji ya riƙe alƙawari gare mu, mu ne banu adam gaba ɗayan mu, min zuhurihim, tun alamu dar duniya ba kowa, wa shahadahum ala anfusihim, Allah ya shaidar da mu kansa, alastu bi rabbikum, shi ba ni ne ubangijinku ba? Duk duniya an su gaban ka bai Allah ƙalubale.